Duk ɗan da Mai Nasara ya haifa, kamar ni na haife shi.
Ah, lalle Maryam, baki san abin da kike faɗa ba, kamar dai baki da hankali. Ku ji abin da take faɗa fa.
Amma ban san ke sha-sha-sha bace, wawuya ce ke mara hankali.
To ni ma dai abin da na gani kenan, wani lokacin Maryam ne tana abu kamar wata wawuya. Ai wannan ba za ta iya idan ta rabu da Mai Nasara.
Ya Allah zai baki zaɓi kala-kala na yadda zaki ki gina rayuwarki, amma ki butulce masa.
To ga ya mata da ya ni kawai ina ganin abin da zai fi kawai ta rabu da Mai Nasaran nan.
Dan na rabu da shi zan cutu sosai.
Amma za ki iya rabuwa da ni.
Ba zan iya ba.
Kamar ya ba za ki iya ba? So kina zaɓen Mai Nasaran saboda aikin ce Mai Nasara ya fi miki komai a rayuwanki.
Wallahi daga yau ba ni ba ke.
To amma ke kuma maman Maryam, gaskiya kalaman nan naki yayi tsauri da yawa, kamar fa jiniya kin ce fa idan ta zaɓi Mai Nasara shikenan ba ke ba ita.
Eh, haka na faɗi.
Tabɗi jan, a lalle in dai haka ne ko akwai cakwakiya. To ke Maryam, yanzu ga zaɓi an baki, ki zaɓi ɗaya, maman ki.